A yau mun shigo da zafi domin mu kawo muku labaran yadda take kasancewa. Ga takaitaccen labaran a yau, muna ɗauke da wato da labarin Sadiq Sani Sadiq, inda ya yi magana akan wato Darme Abdulrahman Tchiani, irin maganganun da ya faɗa a wancan lokacin. Yanzu gashi abubuwa suna ta faruwa, bama-bamai suna ta tashi wato a Maiduguri, Sokoto da dai sauransu. Jiya ma a Maiduguri ɗaya ya uku sun tashi. Muna ɗauki da zancen wato Turawa, wato Majalisar Turai, inda ta ce a saki Bazoum, inda muka ga Shafi'u ɗan gwagwarmayar CNSP ya fito ya ce kawai me ake jira, kawai a halbe shi kawai kowa ya huta. Da za ku ji a cikin wannan bidiyon. Muna ɗauke da kuma wato rahoto na Ali Lamine Zeine, inda ya je wato wani gasa da kuma ake yi na wato a kiran sallah wanda aka yi shi a Niamey. Sannan da a cikin wannan faifan bidiyo muna ɗauke da wato wannan kamfanin nan wanda yake Arlit, wato Sonimi, inda ya jaddada ƙudurinsa da kuma wasu maganganu da ya faɗa dangane da Bazoum da kuma irin abubuwan da ya aikata a baya. To asiri ne dai ya tono. Ga labaran namu dalla-dalla. A yau ne dai wato shahararren wato jarumin nan da kuka fi sani, Sadiq Sani Sadiq, ya fito yake yin magana biyo bayan yadda 'yan ƙunar baƙin wake suka je suka saka bom yau ɗin nan kenan a Maiduguri. Wannan ya jawo wannan babban jarumi ya fito da tsohon bidiyon wato Darme Abdulrahman Tchiani, yana saurara irin abubuwan da ya faɗa a baya. Ya ga suna ta faruwa, hare-hare suna ta ƙaruwa dai da sauransu, inda ya yi jawabi, ɗan takaicen jawabi, ya ce lallai mutumin nan ya san hakan za ta faru, kuma wannan mutumi Abdulrahman Tchiani yana da gaskiya, kuma mutumin nan ya ga me ya gano ne, shi yasa a wannan lokacin ya zo yana faɗar wayannan maganganun, amma mu ba mu ɗauke shi da mahimmanci ba, sai gashi yanzu muna ganin duk irin abubuwan da littattafai ke faɗa ga su suna fitowa fili, ana ganin su a fili ma ba a ɓoye ba, inda ya gaskata wato Darme Abdulrahman Tchiani a matsayin mutumin da ya san abubuwan da yake yi, mutumin kuma da yake kishin ƙasarsa Nijar da kuma yi wa al'ummarsa abubuwan da suka kamanta. To kai mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan kalamai na Sadiq Sani Sadiq da ya yi akan wato irin abubuwan da suke faruwa a Najeriya? Rubuta mana a comment section. Muna ɗauke da batun Bazoum dai har yanzu, inda wato Majalisar Turai ta turo wa Nijar ɗin da kuma gwamnatin Nijar ɗin da wata doguwar takarda akan lalle yanzu yanzu ba da daɗewa ba a saki Bazoum, saboda lokaci ya yi da za a saki Bazoum, inda muka ga ana ta tattauna wannan abin a social media, inda wasu ma suke ganin cewa to Majalisar Turai wiwi ta sha ne da take faɗan haka, ko kuma bata san ma menene take yi ba. Ya za a yi a ce gashi yanzu ana rigima da wato da Iran da kuma America da kuma Isra'ila, duk dai yanzu yawanci an sa wa ƙasashe bama-bamai, amma har yanzu a ce wai Majalisar Turai ita kawai leƙen ma kuma da take yi leƙen wasu abubuwa ne na cikin ƙasar Nijar. Inda muka ga Shu'aibu ɗan gwagwarmaya CNSP ya fito yana cewa ku halbe shi kawai kowa ya huta, da a tsaya ma ana wani waye waye waye, kawai ku halbe shi kawai Kowa ma ya huta. Lallai wa'innan su ne kalaman wato mutumin namu Sha'aibu. Sai kuma labarinmu na gaba. Amma kai menene ra'ayinka akan Bazoum? Wato a batun ci gaba da wato zancen nan da ake ci gaba da yi na wato Bazoum na a sake shi, inda Majalisar Turai ta turo da wata zungureriyar takarda dai kamar yadda muka gaya muku. Wato kamfanin nan da kuka fi sani wanda yake Arlit, wato Sunar, ya fitar da shi ma zungureriyar takarda inda ya faɗi wasu maganganu da ba za mu iya faɗa a nan ba, inda kuma ya ƙara da cewa to Majalisar Turai su daina shiga musu shanu ba shanu, abinda suke nufi kenan su daina shiga musu abinda babu ruwansu, kuma su daina shiga abinda na 'yan ƙasa ne, ina ruwansu, me ya kawo su ma? Inda suka yi musu kashedi da cewa kada su ƙara sa musu baki a irin abubuwan da suke yi da kuma irin abubuwan da kuma Nijar da ke yi. A rabu da su, su riƙe Bazoum har illa ma sha Allahu ga yadda suke so. To me shawararka kai kuma wanda kake sauraro a kan Bazoum ɗin dai? Labarinmu na gaba shine a wannan watan Ramadana wanda ya zo ƙarshe, mun hango wato Ali Lamine Zeine ya sauka a wani gasar Alkur'ani da ake yi, wato gasar wato kiran sallah, inda kamar yadda kuke gani gashi nan shine nan a zaune ana yin gasa. Wannan gasa ta kama da masu yin kiran sallah waɗanda suke so su zama ladanai ko kuma limamai a cikin Nijar ɗin. Lalle wannan ba abin a yaddar ba ne, abu ne wanda ya kamata mu ma mu zo mu ba da gudunmuwanmu mu yaɗa. An yi wannan ne saboda ƙarfafa musulunci da kuma musulmi na cikin Nijar ɗin. Lallai Ali Lamine Zeine ya zauna sai da ya ga an yi komai a gabansa, sannan aka ɗauki kyauta aka ba wa waɗanda suka ci. Waɗanda suka zo yin wannan wato gasa sun kai kimanin wato su 48, waɗanda su ne suka yi wannan wato gasa, inda aka zaɓi aƙalla mutane waɗanda suka cancanta suka ci. Kuma gashi nan yadda kuke gani ana ba su kyaututtuka daban-daban wanda za su yi alfahari da shi a irin abubuwan da kuma suke yi. Masha Allahu, labaranmu na yau kenan, za mu rufe da wannan labari, sai kuma gobe za mu ci gaba da kawo muku labaran duniya. Amma ku ci gaba da kasancewa da mu, za mu kawo muku yadda dai muke kawo muku labarai ɗaiɗai a wannan tashar tamu mai albarka. Masha Allahu, alhamdulillah. MDTV Hausa.